Maganin buɗewa ƙwaƙwalwa da kaifin basira. So assalamu alaikum yan uwana musulmi maza da mata. Kuna ta ɗan uku Babangida S Naira, wanda aka fi san da suna likitan mata, shahararren dafta mai share uwar gida, amarya, yan mata, zaura da shi kan shi mai gida hawaye. So kamar yadda kuka sani, duk lokacin da Allah ya ba mu dama da iko, ina kawo mutane hanyoyi na taimaka musu ko wurin haɗa magani ko shawarwari ko wasu abubuwa makamanta haka. So zan ba da wani ɗan takaitaccen sirri wanda za a iya haɗawa yara, manya, ƙananu, matasa, maza, mata, tsofaffi da sauransu. Duka kowa za a iya yi wa amfani da wannan sirri, kuma in Allah ya soya da za a samu kaifin basira, za a samu buɗewar ƙwaƙwalwa, zai yi maganin yawan mantuwa, zai yi har masu irin yawan firgita ko matsalar jinnu ko kuma matsalar rikicewa ƙwaƙwalwa da sauransu. To in Allah ya soya da in aka yi wannan haɗi, da ikon Allah, in dai ana amfani da shi, in Allah ya so ya yarda, za a ci amfanin haɗin, kuma za a ga fa'idar shi, kuma za a samu biyan buƙata bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haɗi ne karfiyan waɗanda an gwada ƙwarai da gaske kuma ya yi wa mutane amfani. So kafin nan, ba masu buƙatar ganin hanyoyin da muke ba da na haɗa magunguna, ko kuma masu buƙatar shawarwari ko kuma sayan magungunanmu, su shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Gidan Likitan Mata TV, su yi subscribing, su danna ƙararrawa, su kuma dudduba bidiyon da ke ciki, za su gani, ko kuma a TikTok S Naira Likitan Mata, ko kuma Facebook Baban Gidan Likitan Mata. So in Allah ya so yarda, a nan za ku ga dukkanin kayayyakin da muke saida da shawarwarin da muke ba da da kuma hanyoyin da muke ba da na haɗa magunguna. So wannan hanya wacce za a haɗa wannan magani na buɗe ƙwaƙwalwa da basira da maganin mantuwa da sauransu. So da farko, abun ma ya zo a kan gaba, irin wannan lokaci da muke na damana, a nemi ruwan sama, a nemi ruwan sama. Abinda ma magabata suka faɗa, in san samu ne, in an samu irin ruwan sama na farko, so in ba a samu ba, ba ya zama dole ba ne. A nemi ruwan sama ya dai kasance tsabtatacci ne masu kyau. In aka nemi ruwan sama ɗin nan, aka neme su iyayen da ake so a ɗan ɗiba a kofi. Bayan an ɗiba a kofi, sannan da sai a zo, amma mutum ya ɗibi iyayen da yake iya shanyewa, sai a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 50. Ana iya karanta a ruwan masu yawa don abin ya zo mutum da sauƙi. In aka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 50 a ruwan, sai ya ajiye shi keɓantaccen wuri mai kyau. Kullum sai a ɗebo ruwan. In aka ɗauko ɗebo ruwan, sai a zuba zuma a ciki, sai a sha. So mutum zai ringa sha safe da yamma kwana 7. Saboda kusan nan za ka iya sha, za ka iya ba ƙaramin yaro, za ka iya ba babba, za a iya ba dattijo, za a iya, kowa zai iya sha. So waɗannan ruwa a tabbatar ingantacci ne masu kyau. Sannan ana iya yin addu'a a cikin ruwan masu yawa. Wasu kuma suna iya bari sai sun ɗebo ruwan su yi addu'a, sannan su zuba zumar kuma su sha. To duk wanda aka yi, ko a yi addu'a a ruwan da yawa, ko kuma an ɗebo za a sha a yi.
Farin jini, kwarjini, mallaka, shiga zuciyar jama'a. Duk inda ka je ana haba-haba da kai, kowa yana so ya mu'amala da kai. Muna taimaka mutane da wannan kwalli, kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa. Lalle wannan kwallin, maza da mata, ko mijinki kika saki yayi amfani da wannan, to in Allah ya so ya sai kin dawo nan da yadda Allah. Sannan ne ɓangaren na gyaran amarya sosai ko kuma ango, irin rauni na namiji, muna taimaka.
Assalamu alaikum yan uwana mata, ga wani bayani mai matuƙar daraja, ki daure ki saurara. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira likitan mata. Wannan wani laƙani ne da Allah ya sare wa malamai mai suna ci guda suma uku. Wato ci guda suma uku wani magani ne aka tanada domin share wa 'yan uwa mata hawayensu, duba da yanda sha'ani na zamantakewar aure
Yake a wannan lokaci maza na wulaƙanta mata. Wato wannan ya fi na mace 100 don kaɗan kaɗan ake ɗiba shi. Ci guda suma uku, wato balbalin bala'i, tashin hankali, tashin hankalin maza, faɗuwar gaban namiji. Wallahi bari ki ji, ko saurayinki yake saduwa da ke kika yi amfani da wannan maganin sai kin kama shi, balantana mijinki na sunna. Ke da maza sun san wani irin laƙani ne wannan, wallahi namiji ya gan shi a ɗakin ki, wallahi sai gaban ɗan jakar uba ya tashi. Wannan fa shine maganin da zaki amfani da shi namiji ya miki kyautar da har ki mutu ba za ki manta da shi ba. Shine maganin da duk yanda namiji ya kai ga wulaƙanta ki, ko ya juya miki baya, ko ya bar ɗakin ki, ko yana nuna miki baya jin daɗin mu'amala, to yi amfani da wannan. Wallahi yar uwa, ina ganin idan yana bisa yana ainihin akan siraɗi, yar uwa, idan kika ga ya fara lumshe ido yanda kika san an jijjiga ɓera a buta, wallahi yar uwa ina gaya miki za ka ga yayi zuru da ido yanda kika san zomo a yayi. To garanti ne, in kina so ki ƙwaci ƴancin ki a wurin namiji, ki samu daraja gare shi, yanda ko biki kika je zai ɗauki babur ko mota ya je gidan bikin ya tsaya ƙofar gida ya ce wallahi a miƙon matata, wallahi ko ai tashin hankali. Wallahi in kika je biki ba shi ba zaman lafiya, sai ya ji wallahi duk duniya in baki dawo ba ma shi ga shi raye amma mace yake. Za a ce wane ya kake, zai ce ya lahira dai, domin wallahi mace nake saboda wance ba ta maman Masa'udu ta fita. To magani ne mai siya wa mata girma, mai siya musu martaba, muruba, ɗaukaka, kyauta. Wato yar uwa ce guda su ma uku, irin maganin da za ka ga mai gida ya faɗi gaban ki da ya kasan bafade ya faɗi gaban sarki, yana miki kirari, yana ke kaza ke kaza, ke rabin raina, ke sahiba, ke hasken rai, ke farin cikin zuciya, ke annurin ruhi. In na rasa ki na shiga uku, in na same ki na samu farin cikin duniya. To wannan maganin in dai baki yi amfani da shi ba kin yi asarar magani. Ɓangaren kama namiji, ki je mai gida ko da yaushe ya fi ra'ayin ya gan shi kusa da ke. Lokacin zuwa kasuwa ko ofis yayi ya ce miki yau bana fita, tun daga ki ke ce ofis ke ce kasuwa. To sai kun gwada ku tuttura shi don Allah, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah in ya kaddara za ka zamo abu babu gaggawa, ba wani mai fushi da hukuncin mai sama jallasewa. Amma su jahilai sun ki gane Allah ne gwanin baiwa.
Hajiya Maryam Lagos ta ce a kecere ni maganin cikan nono da ɗuwawu. Idan akan nono za ki shan shi akwai yanda za a miki bayani, idan akan ɗuwawu akwai yanda za a miki bayani. Wannan maganin ingantacce ne, irin masu siffar mu ta maza, kin zama kala ta yar uwa, ƙirjinki irin nawa shafi mulera. Idan kin juya bayan kamar an ɗaura mama allo zani. To yar uwa sai ki taimaki kanki, ki agaji mai gidan ki ko ki agaji saurayinki, saboda ki in kin yi kalata ba a gane gabanki balle bayanki, wallahi ba mai ɗauka.